Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 73. Kafin su bata amsa, joka kanta ta fito tana faɗin, "To me ya dame ki da lamarinsa kuma, tunda kin maida mu shashashu? Ko ma me yake yi, ki zauna za ki gane wa idanki. Da kaina zan sa mahaifinki ya nemo masa yar aminin sa a aura masa, tunda ke kin yanke igiya auren taki. Ko da hukuncinsa ko babu ga lamarin Safwan, tunda Allah ya riga ya sa lokacin shi yayi, babu abin da zai hana shi mutuwa. In za ki haƙura ki koma gidan mijinki ki haƙura, domin ba dawowa Safwan zai ba dan kin ɗauki wannan hukuncin. Idan kuma ba za ki haƙura ba, sai ki ta zama ke da 'ya'yanki kuna gwada tsayi." Ta gama magana haɗe da barin ɗakin, tana ci gaba da mitar abin saboda yanda ranta ya soma ɓaci da lamarin na Ummi. Fi sabilillahi, mace ta yi zaune a gida da girman ta ita da yara, tana nema ta zubar mana da mutunci. Shi Abubakar ɗin banda shirme ma irin nasa, me na tarewa a ƙauye ka kama hayar gida saboda tsohuwar mace irin ki? Ta bar mahaifin naki ya dawo. Yau ɗaya za a yi tsakanin ni da ke. Ko ki tattara ki koma ɗakin ki, ko ni na tattara na bar miki gidan. Dama mahaifiyar Ummi ta rasa, ce ke zaune a gidan yanzu ita da mahaifinta, tunda bai ƙara wani auren ba bayan rasuwar mahaifiyarta. Shi da kakarta Ado ne kaɗai suka rage mata a raye, sai yayyinta guda biyu da ke matuƙar santa. Shi yasa san bata takura da zaman da take ba, dan babu mai tursasa ta sai abin da take so, kuma suna tausayinta da ganin rashin dacewar abin da Abba ya yi mata. Shi yasa suka ƙyale ta. Yanzu kuma sun gaji tunda mijinta ya zo ya bata haƙuri tare da nadama akan abin da ya aikata, ya kuma hana su ɗaukar mata mataki, shi yasa Ajo ta yi mata wannan boran. Dariya Ummi ta jin abin da Ajo ke cewa, wai Abba ya tare a ƙauyen har da kama hayar gida. Kenan wannan girman kan da kyamar talaka da yake ya ajiye su a gefe saboda su. Ta tambayi kanta tana kallon su Zainab da suka tsara mata idanuwa. Aisha ce ta marairaice fuska ɗaya da cewa, "Ummi, ki yafe wa Abba, ki yi haƙuri, wallahi ya sauya sosai, kuma a shirye yake da ya gyara kuskurensa." Ba dai abban ku ba, duk da shari'a ta Allah ce, amma halinsa abu ne mai wahalar sauyawa cikin ɗan kankanin lokaci. Ummi, wallahi abban ya sauya sosai, Zainab ta faɗa ita ma kamar za ta kuka. Shikenan, ai zan gani idan har da gaske ne. Ina Bili? Tana can gidansa. Dariya abin ya ba Ummi, wa gidansa kuma a nan ƙauyen? Gani take abin tamkar a mafarki ne, ba da gaske ba ne. Bata sha mamaki akan zancen ba sai da Jili ta zo tana faɗa musu. Zainab wai an kawo Abba katan-katan ɗin sweet da biskit da kayan provision, zai fara saka a shago da ke jikin ƙofar gidansa ya fara saidawa. Ta ƙare magana tana matsar ƙwalla a idanuwanta. Da sauri ta juyo tana kallon Bili da ke kuka, Zainab na taya ta. Ta zari mayafin da ke jikin ƙofa ta kama hannun Bili ta ce ta kai ta gidan. Tsaye ta iske shi da wasu mutanen cikin shagon ana bubbuga masa katakwaye. Kenan ya zama gaske zancen da take gani. Ganin sai rasa da masu gyaran shagon yake yana dariya tare da nuna musu yadda za su yi. Yana hangota da sauri ya fito daga cikin shagon ya zo wajenta. Kallon Bili ya tare da sakar mata rangwashi a kaya ce, "Ba kya ji ko Bili? Ba na ce kada ki faɗa wa umminki ba?" Abba, ni ba na son Ummi ta ci gaba da fushi da kai. Na san idan ta ji haka za ta hakura ta yafe maka, kuma ba za ta bari ka riƙa sai da biskit da sweet ba. Shi yasa na faɗa mata. Bili, je ki gida, Ummi ta faɗa da tura ta, sannan ta riko hannun Abba. Suka nufi cikin gidan nasa. Suna shiga ta fashe mishi da kuka haɗe da zaunawa bakin rumfa tsakar gidan ta rufe fuskar ta tafin hannuwanta. Murmushi yana kallon ta ba tare da yana ta kukan ba sai da ta mai isa da ta gaji. Sannan ya ce, "Me na kuka kuma, Ummin Safwan? Ki yi haƙuri dan ka yi haƙuri dan Allah, abban Safwan. Ni ba ina nufin ka saka rayuwarka cikin yanayin ƙangin talauci ba ne. Kawai ina so ne na yi nesa da kai ne saboda na samu sassaucin raɗaɗin da ke cikin zuciyata.
Sannan na nuna maka cewa talaka na da muhimmanci da daraja matuƙar akwai soyayyar gaskiya. Amma ni san bana fatan kai irin wannan rayuwar. Ka fahimci darajar ɗan adam da girmama soyayya kaɗai ya wadatar. Idan na ce miki tuni na ɗauki waɗannan darasan Ummin Safwan, ba za ki yarda ba. Ko za ki yarda? Na jima da yarda da hakan domin gani ya kori ji. Kawai zuciyata ce ke tsoron kada a ce hakan na faruwa ne a mafarki. Ta ƙare maganar share share ƙwalla. Shi kenan, in dai kin yafe mana abubuwan da suka faru ba laifi. Ni kuwa zan zage damtse sosai wajen tabbatarwa da zuciyarki cewa gaskiya ne abin da kika ji kuma kika gani. Idan kuma mafarki ne ma, to zan tabbatar na farkar da ke ta hanyar maida miki da shi gaskiya. Ni dai burina yanzu shine ki dawo gare ni kuma ki yafe mani. Shikenan, na yafe maka, zan kuma dawo gare ka a duk lokacin da ka buƙaci haka. Kin tabbata? Imana, ai ba na faɗin abin da ba zan iya ba. Na gaskata haka, Umman Safuwa ne faɗa yana dariya. Miƙewa ce haɗe da cewa ni zan koma gida. Ki gaida Hajjo kuma ki turo min Bili ta amshi tukuicin biko da ta yi mani. Dariya ta haɗu da wucewa tana girmama ikon Allah, wai yawa ban Safuwa ne da kansa ya shirya rayuwa a wajen da ya fi tsana rayuwarsa, wato ƙauye. Lalle Allah mabuwayi. Allah ya sake shirya da shi da dukkanin masu halayya irin tasa. Tun da aka ta faru, Ummi ke dafa ma Abu abinci da kanta tana ba yaransa suna kai mishi. Sannan a hankali kuma ta fara kai masa da kanta. Wani lokacin idan ta je su zauna su ta hirarsa sai dare ya yi sannan ta koma gida. Shi kuwa Abu ganin haka ya faru ya sa ya ƙara gyara zaman sa a ƙauyen. Dan ya fi jin daɗin sa sau dubu a kan lokacin da yake can birni shi kaɗai. Shagonsa na provision ko da kansa yake zauna ya sai da abubuwa cikin farashi mai sauƙi. Tunda yana yi ne saboda gyara kuskurensa ba don tara kuɗi ba. Idan kuma ya je can birni sai ya bar wani yaron ɗan makwacinsa ya kula masa da shi har ya dawo. A hankali yaran suka fara kwaso kayan suna ajiyewa a can gidan daɗi. Sai ga shi baki ɗaya sun koma can da zama. Bacci kawai ke maida su gidan Hajjo. Kamar kullum yau su Ummi na wajen Abba ita da Sibili suna hira har dare ya yi musu ba su ankara ba. Sai da Abba ya duba agogon hannun sai ya ga har 12 ta yi. Ya ce su tashi ya raka su gida kar Hajjo ta yi faɗa. Ai kuwa suna zuwa suka tarar da ƙofa a kulle don cewa Hajjo ta yi. Mahaifin Ummi ya rufe gidan, ba za su ƙara kwana a ciki ba tunda sun sasanta da mijinta. Ta koma can su zauna har lokacin da zaman ƙauyen ya ishe sai su koma birni. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Ummi da Abba da ya guntse dariya da ke shirin zuwan masa. Abba, an rufe gidan, Bili ta faɗa tana murje idanuwa. Dariyar da yake gintsewa ce ta fito masa a ɗaya cewa to Bilkisu, masu gidan ne sun gaji da ganin ku. Ba ku yi ni ƙauye ba, ba ku yi ni ƙauye ba, ku kwana birni ba, shi yasa kuwa ga haka. Gara su wutar da ku ku yi zuman ku kawai waje ɗaya. To daji, mu koma gida mana. Yau yarinya ta zo mu je, ya faɗa tare da jan hannunta suka yi gaba. Tsaye Ummi ta yi tsabar kunya kamar ta nutse a ƙasa. Juyowa suka haɗu da cewa mu tafi kenan, ke ba za ki koma can ba ko? Abban Safuwan sai kuma ta shiru a da kallon ƙofar gidan da ke rufe sannan ta bi bayansa kamar wacce kwai fashewa a ciki. Da safe a ta sa aka kwaso kayan Ummi da aka biyo ta da su gidan. Abba na ta yi masa dariya don shi gara da aka yi haka abin yi mishi daɗi sosai. Hajjo ma abin dariya ba ta da cewa jariran yara suna nema su maida mu yan iska. A riƙa nuna mu a cikin ƙauye. Ummi kuwa tun da aka tafi da take jin kunya zuwa wajen Hajjo sai dai yaran su je. Ko sako ta aiko mata da shi sai dai ta tura su yo mata godiya, ko kuma idan ta ɗan yi wani abu na marmari ta zuba ta ce a kai musu. Amma ita kam ta kasa zuwa dan bata san yadda za ta haɗa idanuwa da su ba. Haka suka ci gaba da rayuwar cikin ƙauyen cike da farin ciki da walwala. Inda ga baki ɗaya abu ko zancen komawa su birni ma baya yi. Sai ma rusa gidan da ya sa ana yi a hankali, ana sake gyara shi da salon ginin zamani. Wahida kuwa wata irin rayuwa ta tsinci kanta a ciki da ba ta taɓa tunanin za ta tsinci kanta ba. Kulawa ta rairaya da take samu ta ko'ina tamkar kwai. Gabaki ɗaya dangi sun maida ta shalele sai abin da take so.
Tunda akan su Baffa da matansa har zuwa Gogo Bilkisu. Kowa sai nan ne yake da ita. Sosai Gogo ta tayi tsaye wajen gyara ta ciki da waje haɗe da ilmantar da ita akan wasu abubuwan na rayuwar aure. Ita da Walida. Tare da Walida. Dan duk da suna mutanen ƙauye, suna da ilimin addini sosai haɗe da wayewa daidai gwargwado. Rais kan ba shi da wani takamaiman lokaci da ya ware zuwa wajenta. Da soya motsa min sai dai ta gan shi. Shi maka kuwa sai wacce ya manta idan zai zo. Yanayin sauyin da ya ga ta samu ya sake hargitsa masa lissafi ba kaɗan ba. Domin kuwa har sau biyu yana zuwa ƙauyen a rana. Abin nashi har mamaki yake bata. Ga wani irin salon soyayyarsa da yake nuna mata da ke ƙara sa ta jin ita san ba za ta iya rayuwa a duniya idan babu shi ba. Wasa wasa sai ga Musaddiq shi ma ya ɗau hanyar yayansa. Har kuwa Babba Usman ya ce mutum ba su rage zuwa ba to zai tattaro Wahida ya maida ta can. Saboda kallon yanayin hanyar da kullum suke Safa da Marwa a kai. Ga gari ya lalace yanzu sai a hankali. Dole ba dan sun so ba suka haƙura, musamman gogon naku. Amma fa kullum suna makala a waya, suna chatting, video call da dai sauransu. Ba su da lokacin kowa sai kansu. Mami ma da take samun wani da wani lokacin su gaisa, dan gabaki ɗaya layin busy ake saka mata idan ta kira, kuma ta san wannan aikin ba na kowa ba ne face Ra'is. Kamar yadda al'ada ta tanada, bayan kwana 3 sai da Momi ta haɗa kaya na gani ina so na mutum uku ta aika da su Wahida a can ƙauyen kusa da kusan kwalin biskit 20, haka na cakulet da cingam shi ma kwali 20. Katan ɗin ruwa, lemo da dai sauransu su kuma kwali 20 20. Duk wani abu dai da ake haɗawa haka aka haɗa ina Walida da kuma Wahida, kowace iri ɗaya. Na ta akwatunan da ake haɗa musu har suturin da za a saka a ciki kaloli ne kawai suka bambanta. Wannan duka gudunmawar ta ce ga samarin nata, yayin da ta ce kowannen su ya je ya haɗa abin da zai iya da kansa na lefe da ƙara wa matarsa da shi. Shi kuwa Daji yana can bayan kamfaninsa da ke wajen gari kaɗan ya sa aka sake gyara mishi haɗaɗɗen gidajen da ya gina guda huɗu a wajen, tare da zagaye su duka da katanga ɗaya, sai dai kowanne da gate ɗinsa. Sun yi matuƙar kyau sosai ta yadda idan ka je wajen ba za ka taɓa yarda a cikin jihar ba ne. Kowane gida sama ne da ƙasa. Yanayin tsarin da aka yi masa idan ka shiga ka gani za ka ce ya fi wancan kyau ko kuma wancan ya fi kyau. A can gefen su kuma wani haɗaɗɗen gida mai flat shi ma ya yi kyau sosai, sai swimming pool a tsakiyar gidajen. Kai ka ce ba a ƙasar mu ta Najeriya ba ce. Inspector Ahmad kuwa na ganin haka, duk da ba ba shi izinin turowa ba, shi ma ce ba zai bari abokinsa Musaddiq ya bashi a baya ba. Don haka ba ma da sanin Isha ba ya turo iyayensa wajen Daɗi. Sosai Daɗi ya ji daɗi tare da amsa musu zancen da hannu biyu. Ya ce amma su ba shi kwana 2 ya yi shawara tare da tambayar yarinyar idan ta amince. Cikin sa'a kuwa Isha ta nuna amincewarta, inda nan take tura su uncle ya ce a yanka musu sadaki, kuma ya sa musu ranar da ta dace. Tun kafin uncle ya sa rana, iyayen Ahmad suka roƙi alfarma suna so a haɗe bikin da na 'yan uwanta da za a yi kamar yadda Ahmad ya ce su roƙa mishi. Tunda tuni suka gama fahimtar juna ita da shi. Dama tunanin uncle kenan, don haka sai faɗuwa ta zo daidai da zama, ya ce in dai suna ganin ba takure su ba to su ma sun amince. Don haka sai biki ya sake zama ruwan Momi kashi da kashi. Gwaggo Bilkisu na jin magana kuwa ta ce don Allah ka mata Isha za ta haɗa su da Wahida a ci gaba da musu gyaran jiki irin nasu na mutanen ƙauye. Hakan kuwa sai yawa Momi daɗi, don hidima ta yi mata yawan da ba za ta iya ba wa Isha lokaci na musamman da za ta gyara ta ba. Na farko so mata ya bar bikin Isha sai an gama na yinta, amma Daɗi ya ce ta yi haƙuri tunda an riga an amsa musu alfarmar da suka roƙa. Dole ta haƙura ta bar shi haka tare da sa Musaddiq ya ɗauki Isha ya kai ta wajen Gwaggo Bilkisu. Kuma ba za su dawo ba sai ana saura kwana 4 ɗaurin aure.
Dan ba wasu program masu yawa za a yi sosai ba. Rais kuwa ba ƙaramin jin haushi ba ganin an ɗaga dawowar Wahida. Dan shi ba abin ya ishe shi, don momi yake ƙorafi ko da yaushe. Dariya ce tana, kai kam Allah ya shirye ka. Anya ba karambanin shiga siyasa kai ba, dan wannan rawar kafar taka akan dota da kyar in za ta barka ka kula da al'umma. Ni wa momi na gaji, na fasa siyasa nan dan ba zan yarda na wani sukutun a ofis da ƙartin banza ba, ga matata can a gida zaune ita kaɗai. Allah sai dai ofis ɗin na zan dawo da shi cikin gida. Baki sake momi ke sai tana kallon sa haɗe da cewa, turƙa shi, ka ce akwai aiki kenan. Akwai aiki babba ko momi, ba kaɗan ba inda akan Wahida ne. Ya faɗa yana dariya haɗe da sosa ƙiyarsa. Murmushi kawai momi ta haɗe da barin wajen, tunda dama ta riga da ta san yaron nata ba shi da ta ido. Domin dai akan Wahida ne sai ya nemi su kuma ta zancen da ba za ta iya ji ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.